Jiya muna tafsiri ne kan aya ta 48 a Suratul Baqara, aya wadda take bayani akan sha'anin mutane a yinin kiyama, kasancewar wani bai iya amfana ma wani da komai, za a rayu yinin kiyama kowa ta kan shi yake yi. Bugu da ƙari, ayar tana kuma bayani akan rashin ceto, wanda Khawarij da ɓangaren Mu'tazila suka ɗauki wannan ayar da ayoyin da ke da kama da ita a matsayin hujja da kuma dalili. Sun ɗauke ta hujja kuma sun ɗauke ta dalili na cewa babu ceto kwata-kwata a yinin kiyama. Wanda kamar yadda na yi bayani, malaman sunna suka ce babu shakka wannan fahimtar kuskure ce, domin ko akwai ceto wanda za a yi a yinin kiyama. Akwai ayoyin Alƙur'ani da hadisai mutawatirai da ke tabbatar da cewa ceto gaskiya ne a yinin kiyama. Har ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah Maɗaukakin sarki ya mishi rahama, ya zo da bayani a littafin shi na Majmu'atul Fatawa, juz'i na farko shafi na 314. Imamun Nawawi shi ma ya zo da kwatankwacin shi a juz'i na biyu shafi na 34 na sharhin Muslim na Imamun Nawawi, cewa babu shakka hadisan da suka tabbatar da ceto hadisai ne waɗanda sun taka haddi na tawaturi, don haka suna ƙunshe da ilimi na yaƙini, babu shakka ceto gaskiya ne a yinin kiyama. To sai dai ceton malamai sun kasa shi zuwa kashi biyu. Kashi na farko shine ceto korarre wanda ba halattacce ba. Kashi na biyu kuma shine ceto tabbatacce wanda shari'a ta yarda da shi. To a duk inda aka kore ceto a cikin Alƙur'ani, to ana kore wancan ceton ne wanda yake ba halattacce ba. Ayoyin da suka tabbatar da ceto da kuma hadisan da suka tabbatar da ceto suna magana ne kan halattaccen ceto. Ceto wanda yake ba halattacce ba shine ceto na a fitar da kafiri daga cikin wuta a kai shi aljanna, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kore faruwar irin wannan ceton a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma annabi ya tabbatar da babu irin wannan ceton a yinin kiyama. Bugu da ƙari, ceto korare ya ƙunshi ceton wani mutum da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna shi ya ce wannan ba zai samu cetona ba, don haka duk waɗanda za a bai wa ceto ban ba kowa izinin ya ceci ne ba. To shi ma irin wannan mutum ceto haramtacce ne gare shi. Ayoyi masu nuni da cewa babu ceto suna ishara ne zuwa ga irin shi. To amma halattaccen ceto fa shine dukkanin nau'i na ceto da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi da salihan bayi da mala'iku, har ma Ubangiji zai fitar da wasu mutane da kanshi ko daga cikin wuta ya sanya su a cikin aljanna. Wanda malamai suka ce, an kasa ceto zuwa kashi shida. Kashi na bakwai wanda shine cikar ceton, malamai suna da saɓani game da kasancewa shi ceto ko ba ceto ba. Don haka wasu malamai suka kasa ceton zuwa kashi bakwai, wasu suka kasa zuwa kashi shida, akwai ma waɗanda suka kasa ceton zuwa kashi biyar kuru. To mafi kyawun zance shine akwai ceto wanda aka yi ittifaƙi a kan shi, wato kashi shida. Kashi na bakwai kuma wasu malamai na kallon ana iya kiran shi ceto, inda wasu malamai suka ce ba za a iya kiran shi ceto ba saboda wasu dalilai. To za mu fara ɗaukar kashi na farko daga cikin kashi bakwai ko shida na ceto domin mu tattauna abin da yake nufi.
Sai mu ɗauki na biyu har mu ƙarar da nau'o'an ceton ga baki ɗayansu, ta yadda da yarda Allah zai kasance muna haskakawa game da al'amarin ceto, domin kada a samu wasu ɓataccin tumaki su kwashi mutane su karantar da su wani abu kan lamarin ceto saɓanin abin da sunnar Annabi sallallahu Alaihi wasallam ta tabbatar. Kashin ceto na farko, kamar yadda hadisai suka tabbatar, shine mafi girman ceto, wanda mutum ɗaya kaɗai yake da damar ya yi irin wannan ceton. Wannan kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kaɗai yake da damar ya yi irin wannan ceton. Kamar yadda na yi bayani a jiya, mutane ga baki ɗaya za mu wayi gare kwance a cikin ƙaburburanmu, babu wani mutum guda mai motsi daga cikin mutane ga baki ɗayanmu, sai a hori mala'ika da ya busa ƙafo. Idan aka yi wannan busar, mutane za su fito daga cikin ƙaburburansu, yanda ka san fari suna watsuwa ba ruwan wata da wata, haka mutane za su fito a cikin ƙaburbura. To idan aka fito fa, Allah Maɗaukakin Sarki zai tara mu ga baki ɗayanmu a wata matattara, inda mutane tun daga Annabi Adam har zuwa ɗan autan mutane za a haɗu. Idan an haɗu, Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙyale mu dubban shekaru bai ce muna ko uffan ba. Za a ɗauko rana a kawo ta kwatankwacin kusa ga kanun mutane, la haula wala quwwata illa billah. Za a kawo rana kusa ga kanun mutane, wanda bata wuce gwargwadon mil ba, ba ni zaton ya kasance wancan mil na ainihin boko ko? Domin ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi lissafi da irin wancan mil ba. Don haka za a kawo rana kusa ga kanun mutane, tana dafa kanun mutane, ya kasance iskan da kake shaƙawa iska ne mai tsananin zafi. Jinin da ke gudanawa a cikin jikinka, jini ne wanda yake tafasashe, shi yake zazzagayawa a cikin jikinka. Don haka zufa ne mutum ke ta zubarwa. Gashi kuma an ƙera halittar ka ta yadda ba za ka mutu ba balle ka huta. Kuma wannan tsayin ba yini ɗaya za a yi ba, za a yi dubban shekaru tsaye cikin irin wannan yanayin. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatarwa, ya ce a wannan tsayin zufa zai riƙa zuba daga jikin mutane, wasu zai kai musu bakin ƙwabrinsu, wasu ya kai zuwa ga cibinsu, wasu ya kai ga ƙirjinsu, wasu har ya kai ga bakinsu. Wani hadisin ma ya ce wani har ya raba kunnen shi biyu, ya kasance daga bakin idon shi haka duk cikin zufa yake, ɗan sauran abin da ya rage na kan shi ne kawai wajen zufa. Kuma kada ka ɗauki wannan zufa a matsayin zufan da ake yi duniya, domin wannan zufan tafasasshen zufa ne, ya tafasa saboda kusancin rana zuwa ga mutane. Tafasa kuma ba irin ta ruwa waɗanda muke da su a yau duniya ba, waɗanda da sun kai 100 degrees Celsius shikenan sai dai su fara maganar evaporation ko abin da malaman kimiyyan ke kira latent heat. To, ruwanmu na nan duniya temperature ba za ta wuce 100 degrees Celsius ba. Mun kusan idan aka matso da rana ba yanda za a yi tabar ruwa su kasance a matsayin 100 degree ko? Don haka zufan zai kasance super boiled. Gashi kuma jinin da ke gudana a cikin jikinka jini ne tafasashe, wanda shi ma is super boiled. Haka mutane suke tsaye a cikin irin wannan yanayin, la haula wala quwwata illa billah. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da shi, shi ya tabbatar da haka. Yace lokacin da mutane suka kasance cikin wannan yanayin, to fa za su fara tunani tsakanin junansu.
Idan fa aka bar wannan bawan Allah cikin irin wannan yanayin, idan aka bar waɗannan bayan Allah cikin irin wannan yanayin, to babu shakka fa abu zai yi nauyi, zai kawo wahala. Sai annabawa su ƙyanƙyasa mu annabi abin da ke faruwa, kamar yadda Imamu Ahmad ya zo da hadisi a littafin shi na Al-Musnad. Su ce, ya Muhammad, yau fa kai kaɗai ne kake da damar ka ceci waɗancan mutanen. Ka dubi irin yanayin da suke ciki mana. To a daidai lokacin ko mutane za a yi miti, ya kamata fa mu koma a gurin Allah mu nemi ya muna wata mafita kan wannan lalurar. Sai wasu su ce, to ai Allah fushi yake da mu, ba dan yana fushi da mu ba yadda yake da rahama, ai da tuni ya fitar da mu cikin wannan damuwar da muke cikinta. Sai a ce to ai a samu wasu mutane masu kusanci zuwa ga Allah, a je a bi ta hanyarsu, sai su kasance tsani tsakaninmu da Ubangiji. Idan mun same su sai mu ce su roƙar muna Ubangiji, ta yadda Ubangiji zai saurare su ya fitar da mu cikin irin wannan ƙangin. A lokacin mutum ba so yake a ce an sa shi aljanna ba, a'a, a je a yi hisabin, saboda wannan tsayin ya isa haka. Ka tsaya shekara sama ga 40,000 tsaye, ba a ce maka uffan ba, ga rana gwargwadon kanka, la haula wala quwwata illa billah. Kun ga akwai tashin hankali ko? Sa'an nan zaman rimen ne kake yi fa ba a fara hisabi ba. Kana zaman rimen ne zaman da ba a fara yin shari'a ba. To a wannan lokacin sai a ɗunguma a ce bare a yi wurin Annabi Adam. Imamul Bukhari ya zo da wannan ruwayar, Imamu Muslim, Abu Dawud da makamantansu. Za a ɗunguma ga baki ɗaya a ce to, za mu je wajen Adam mu neme shi ya taimaka muna a gurin Allah, ya roƙi Allah, tunda fa shi ne uban mutane. Ai idan muka je ba mamaki Allah zai saurare shi idan ba zai saurare mu ba. Domin mu namu zunubai sun yawa, muna zaton Adam shi ko yana cikin mutane mafi kusanci ga Allah waɗanda ba su saba ma Allah. Sai mutane a ɗunguma, a je zuwa ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Idan an samu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai a roƙe shi, ya Adam, ka faga abin da muke ciki, shekaran mu kaza da kaza da kaza da kaza a wannan bagiren da ka samu a cikin shi. Ga irin azaba da musiba wadda muke cikinta tun tsawon waɗannan shekarun. Don haka muna roƙonka ya kai Adam, ishfa'alana ila rabbika, ka nemar muna ceto a gurin Ubangijinka. Amma tara ila ma na hannu fihi, ya Adam, baka ga abin da muke cikin shi ba, baka hankalci irin musibar da muke ciki ba. Mutane za su yi yabo zuwa ga Annabi Adam. Kamar yadda ka san a duniya idan kana neman abu ga hannun ɗan uwanka, to za ka samu kalmomi masu daɗi ko? To haka za a yi ta yabon Annabi Adam, ana ta giɗaɗa shi. Sai Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ce, kai, ashe ba ku sani ba, ni ne fa Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ya aje a cikin aljanna, ya ce kada in ci ni da matata daga ganyen wata bishiya wadda take a cikin aljanna. Ya ce sai Iblis ya zo ya ruɗe ni, na ci wannan bishiyan wanda ya zamo sanadiyar zamana a duniya kuma sanadiyar zamanku a duniya. Don haka, ni kan ba zan iya cetonku ba, nafsi, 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 ta kaina nake yi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi, izhabu ila gairi, ku je zuwa ga wanina. Sai ce izhabu ila Nuhin, ku je zuwa ga Annabi Nuh, ba mamaki shi zai iya wannan aikin. Sai mutane su a ɗunguma ga baki ɗaya a cimma Annabi Nuh. A ce ya kai Nuhu, kai ne Allah ya yi makaza, Allah ya yi makaza. Mutane su yi ƙoƙarin su yi ta ɗaɗa Annabi Nuhu domin neman ya aminta ya cece mu a gurin Ubangiji.
To abin mamaki, shi ma Annabi Nuhu zai kafa hanzari, ya ce, "Ni ma ta kaina nake yi, domin ko na taɓa yin wata addu'a wadda Allah ya halakar da al'umma ga baki ɗaya da ita, aini ne addu'ar dufan." Wanda fa mu duba ‘yan uwa musulmi, a lokacin da Annabi Nuhu ya yi wannan addu'ar ta dufan, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi labari, ya ce, "Mutanen nan da ka shekara 950 ka nema wa'azi ba su bi ka ba, to ba wanda zai sake bin ka a cikinsu, gabaki ɗayansu ba za su sake yi imani ba." To sai Annabi Nuhu ya yi nashi ƙiyasi a cikin ran shi, to idan ba za su yi imani ba, menene amfanin zamansu? Sai ce kenan ba su da amfani. Don haka sai ya ɗaga hannu ya ce, "Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara, innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara." Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi addu'ar. To amma tare da Allah ya bashi labarin ba za su shiryu ba, sai da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya wayi gari yana sauna, yana jin tsoron wannan addu'ar wadda ya yi. Don haka yake da kyau mu masu wa'azi mu kasance masu kyakkyawan harshe, waɗanda suke ƙoƙarin karantarwa da kuma fahimtar da al'umma. Sai mu kasance muna karantarwa irin karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna bisa ga tafarkin shi, kuma muna bisa ga hanya wadda su as-siddiqul akbar suka bi suka karantar da mutane. Domin shi kan Abubakar mutum ne mai tsananin sassabcin ra'ayi, wanda Annabi ke cewa, "Inna Allaha yalinu quluba man yasha min ibadihi hatta takuna alyana min al-lini." Yace Allah na mayar da zukatan wasu daga cikin bayan shi masu taushi har sai sun fi taushi laushi, zukatan su kasance masu tsananin taushi. Annabi na ishara zuwa ga Abubakar as-Siddiqul Akbar. To Annabi Nuhu saboda wannan addu'ar da yayi, sai ya ce batun ceto ya fi ƙarfi shi, ya ce, "Nafsi, nafsi, nafsi, izhabu ila gari." Sai ce, "Izhabu ila Ibrahim, ku je zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam." Sai mutane a ɗunguma a tarar da Annabi Ibrahim, a ce, "Ya kai Annabi Ibrahim, kai ne maji daɗin Allah, kai ne Allah ya yi makaza, kai ne Allah ya yi makaza." Ai ta daɗa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya tada kai ya dubi mutane, ya ce, "E, ba ku san cewa Ubangiji na ya yi fushi a yau ba? Ai inna rabbi qad gadibal yau, Ubangiji na ya yi wani irin fushi mai girma a yau, kuma wallahi bai taɓa irin wannan fushin ba, kuma ba zai koma irin wannan fushin ba har abada. Halama ba ku san cewa na aikata ma Allah wani laifi ba, wanda ina gudun in fuskanci Allah da shi a yau." Ya ce, "Ai, na yi ƙarya a rayuwata har shuɗi uku, don haka ya zan cancanci in fuskanci Ubangiji, ina neman ceton wasu alhalin ni kaina ina da nawa laifin?" Ya ce, "Akwai lokacin da mutane na za su je a gurin ibadarsu, sai na ɗaga kaina zuwa sama ina dubi, na ce musu ban da lafiya." To kun ga ya ce musu bai da lafiya ne domin kada ya bi su wajen ibada ko? Domin ya kuɓuta da imanin shi. To wannan yana cikin ƙaryar da shi Annabi Ibrahim yake hangen yayi, wadda yake gudun ya haɗu da Allah a kanta. Ka ko ga in ni na in kai na har bugun gaba za mu yi mun yi ƙarya ko? Domin mu kuɓutar da imaninmu. To da yawa mu abubuwan da muke ɗauka hikima, mun yi bauta a wajen annabawa, sai su ɗauke su a matsayin rauni. Domin ko yau idan ɗayanmu ya jera wata 3 a kullun dare sai ya yi raka'a 11 na nafila. Kun ga zai riƙa bugun gaba ko? Ko da ko ka shekara 10 baka yi ba, in ka jera kwanakin wata 3 kana yi, to za ka shiga alfahari. Kana dubi ma a cikin bayan Allah, To kana cikin first class. Wanda ko annabawa da siddiƙai babu shakka don sun yi wannan aikin ba su hangen shi a bakin komai. Wanda irin wannan shine fa yasa wasu daga cikinsu a lokacin da mutuwa take zo musu kuka suke yi, suna ganin ba su yi ma Allah komai ba, saboda su aiki nagari kullum neman suke su ƙara mishi yawa, aikin da yake ba nagari ba kullum ƙoƙari suke su nisance shi, don haka ba su taɓa ganin hikimar kansu. To Annabi Ibrahim ya faɗi wannan, ita ce ƙarya ta farko. Ya ce ƙarya ta biyu, na sare gumaka, mutanen nan sun dawo daga gurin ibadarsu, sun ce wa ya sare gumakan, na ce a tambayi babbansu. Ya ce kun ga ta biyu ko? Ya ce ta uku kuma na je a ƙasar Egypt, a Misira na haɗu da wani kangararren sarki, wanda wannan kangararren sarki ya yi nufin ya ƙwace matata, sai na ce mata, na faɗa musu cewa ki ‘yar uwata ce, don haka idan kika tafi, kada ki walwale maganata, ki tabbatar musu da cewa ki ‘yar uwata ce. Kun ga duka waɗannan ƙarerayen uku ba mai muni ko? To da su ne Annabi Ibrahim ke gudun ya fuskanci Ubangiji. Da ni da kaifa sai mu ce ƙaƙa ga namu ayyuka waɗanda muke aikatawa a yau, la haula wala quwwata illa billah. Sai Annabi Ibrahim ya ce don haka nafsi nafsi nafsi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi, ta kaina nake yi. Don haka izhabu ila gairi, ku je zuwa ga wani na, izhabu ila Musa, ku je zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai fa a ɗunguma mutane ga baki ɗaya, sai ka dubi taron da ke aikin haji ko? Ko su dai aka ce su dun faro wuri ƙaƙa kake zato. To balle taron aikin haji idan aka ce a gama mutanen da ke faɗin duniya ga baki ɗaya, ko waɗanda suke raye ɗai a yau, banda waɗanda suka mutu tun daga annabi Adam har zuwa yau, banda waɗanda za a sake haifuwa da nan har zuwa ɗan autan ‘yan Adam. To, ko waɗanda ɗaya ke rayuwa a yau mutum biliyan 7, idan sun kadun fara wuri ƙaƙa kake gani? Sannan ya faɗin bagiren da ke isar mutanen waɗanda suke rayuwa a yau mutum biliyan ɗaiɗai har biliyan 7. Kun koga a lokacin ba mu san koma iyakan mutum biliyan 100 nawa ba ne. To haka za a dun faro zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai a ce, ya Musa, kai ne manzon Allah wanda Allah ya yi magana da shi ba tare da tafinta ba, kai ne kaza, kai ne kaza. Sai a shiga koɗa Annabi Musa alaihi salatu wassalam domin a samu ceton shi. Mu ce ya kai Musa, ka je zuwa ga Ubangijinmu, ka roƙar muna ya fitar da mu daga cikin irin wannan yanayin da muke ciki. A lokacin fa mutane ba neman suke wai a kwashe su kawai a cika bos bos a jefa su cikin aljanna ba, a'a, ba haka suke nufi ba. Abinda mutane ke nufi a lokacin shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah a kafa ma'auni na awon ayyuka domin a yi hisabi kowa ya san inda yake. Saboda an shekara dubu kaza cikin ɗarɗar ba wanda ya san makomashi. Sa'an nan ga wata azaba kuma rana na kusa ga kanun mutane. To yau ko babu rana kusa ga kanka, a aje ka a kunna maka AC a baka duk abin da kake so ga rayuwarka, a ce ka yi tsaye da nan har zuwa jibi, baka zauna ba, ya ka gani? To balle ka tsaya shekara sama ga 40,000 tsaye, ka shekara 50,000 tsaye, kuma yini guda na lahira shekara 50,000 ne na duniya, balle kuma ga rana kusa ga kanka. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Babu shakka ‘yan uwa musulmi akwai al'amari mai girma a yinin kiyama, wallahi mu waiwayi ayyukanmu mu gyara abin da muka ɓata, sa'an nan mu ƙara kyautata abin da muka gyara, Allah ya taimake mu.
To a wannan lokaci Annabi Musa alaihi salatu wassalam zai ba da nashi uzuri, don haka ba zai iya yayi wannan ceton da muke buƙata ba. Sai a ɗunguma a koma zuwa ga Annabi Musa, Annabi Isa. Bayan shi Annabi Musa ya faɗa muna nafsi nafsi nafsi, izhabu ila gari, zai ce izhabu ila Isa, ku je zuwa ga Annabi Isa. Kun ji matsayin Annabi Isa, kun ji, kun ji, sai mu sake ɗauka mu gama da wanda muka sani, sai mu dumfari Annabi Isa, sai mu ce ya Isa, kai ne kalmar Allah kuma kai ne ruhin Allah. Allah ya halicce ka ba tare da uba ba. Mu ɗaɗa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, don haka sai mu nemi ceto gare shi. Annabi Isa ya dafe kai ya ce, kai kun kusan abin da kuke faɗi, ai Ubangiji na ya yi wani fushi wanda bai taɓa yi ba. Ya ce, ni fa ne wanda ake mabauta a rayuwata, ya za a riƙa bauta mini har in fuskanci Ubangiji, in ce wai zan nemi ceton al'amarin wasu mutane gare shi? Wannan al'amari ne mai nauyi gare ni. Dama malamai sun ce abin da ake kira ceto shine ka nemar ma wani buƙata ga hannun wani, to sai a ce ka mishi ceto ko? Wannan shine fassarar ceto a shafa'a wanda ke cikin lisanul arab. Shi kuma Ibnul Asir a cikin littafin shi na An-Nihaya fi Garibil Hadis sai ya ba da ma'anar ceto bisa ga harshe na shari'a, shine a nemi agajin Allah, wani ya neman ma wasu al'umma agaji amma ba daga wani ɗan adam ba, daga Allah. Wannan shi ake kira ceto. To irin wannan kun ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam mun sa shi ya neman muna ceto a gurin Allah ko? To ai shi ma yana da nashi laifin, saboda bauta mishi ake yi tare da Allah. Don haka bai iya zuwa ya yi wannan ceton. Bisa ga wannan ƙa'idar, sai ce ai, tun farko ba ku nemi shawarata ba, da duka ba ku wahal da kanku wannan zagaye-zagayen da kuke yi. Abu ne mai sauƙi wannan ceton a gurin wani mutum wanda shi kaɗai ne halittar da Allah ya halitta wadda za ta iya neman cetonku a gurin Allah. Ka ga kowa zai zura ido ya buɗe kunnuwa ko? Domin jin wane mutum ne zai iya wannan babban aikin wanda Annabi Nuhu ya ka, Annabi Adam ya kasa, Annabi Nuhu ya kasa, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, wani mutum ne ke da wannan darajar? Sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya ce izhabu ila Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku je zuwa ga Annabi Muhammad, shi kadai yake da wannan daman. Sai mutane a yi ruguguwa zuwa ga Annabi Adam, a yi ruguguwa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai mu tarar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu kai mishi kukan abin da yake damunmu. Nan take sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to kuma ni ke da ceto, ni ke da ceto, kuma ni ke da ceto. Sai fa mutane su biyo bayan Annabi yana tafe gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai je wajen kursiyin Ubangiji, wadda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wasi a kursiyu samawati wal arda ko? Kursiyin Allah ta fi sammai da ƙasa girma ga baki ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo a gurin wannan kursi. A wata ruwayan kuma zai zo a ƙarƙashin al'arshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa an tsaliku, sai in je fa'ata ta hatal arshi, in tsayu a ainihin ƙarƙashin al'arshin Ubangiji. Ya ce fa'a ka usaji da lirabi, sai in faɗi ina mai sujuda ga Ubangiji na. Ya ce summa yaftahu Allahu alayya, sa'an nan sai Allah ya buɗe mini min mahamidihi daga Nau'in godiya wadda ake mishi, wa husni sana, da kuma kyakkyawan yabo, alaihi, gare shi. Ya ce Allah ya buɗe mini shay'an, wani abu na waɗannan kalmomin na yabo da godiya. Ya ce waɗannan kalmomin kuma lam yaftahu ala ahadin min al'alamin. Allah bai buɗe waɗannan kalmomin, bai buɗe sanin waɗannan kalmomin ba ga ɗaya daga cikin talikai. Yace sun mai yuqalu, sai a ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, irfa ra'asaka, ya kai Annabi Muhammad, ka ɗago da kanka, ka taso daga sujudan da kake yi. A ce mishi sal tuɗa, ka yi tambaya, ka roƙa, tuɗa, za a baka abin da ka roƙa. Sa'an nan washfa tushaffa, ka nemi ceto, za a baka ceton duk wanda ka nemi ceton shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'ar fa'u ra'asi, sai in ɗaukaka kaina, fa'a kulu, sai in ce ya Allah, ummati, ummati, ummati. Kun ga fa da al'umma shi zai fara ko? To a lokacin Allah Maɗaukakin sarki zai bai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ceton. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ceto mutane ga baki ɗaya daga irin bala'i da masibar da ke cikin wannan tsayuwar da za a yi a yinin kiyama. Malamai suka ce wannan ita ce shafa'a uzma, mafi girman ceto wanda za a yi a yinin kiyama. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai yake da damar ya yi wannan ceton. Wannan hadisin hadisi ne muttafaqun alaihi. Imamul Bukhari ya ruwaito shi a littafin shi na Sahih, shine hadisi na 3340 da hadisi na 4776. Bugu da ƙari, Imamu Muslim a littafin shi na Sahih shine hadisi na 194. Imamu Tirmizi a littafin Sunan hadisi na 2434. Imamu Ahmad a littafin Al-Musnad hadisi na 3524 da kuma hadisi na 9589. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa zai yi wannan ceton ga mutane ga baki ɗaya. To a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin wannan ceton, zai tsayu a wani bagire, zai samu wani matsayi a wannan gurin. Farfajiyar kiyama babu ɗan adam face ya san irin girma da matsayin da ke ga Annabi Muhammad. Haka ma babu wani mala'iki, babu wata dabba, babu wata halitta ta Allah face sai ta yi al'ajabin irin abin da irin girman da ke ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gurin Allah. Dukkanin annabawa sai kowannensu ya yi gore ina ma a ce shi ne Annabi Muhammad, saboda irin matsayin da Allah zai bashi a wannan gurin, wanda Annabi ya ce wannan shi ne makaman Mahamudan, wannan bagiren, wannan matsayin, godadden matsayi wanda Allah ya yi ma Annabi alkawali. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi ya ce wa minan laili.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga a wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara tarbiyyantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga mishi da'a ko? Kaga a cikin dare lokacin da da ni da kai da su bacci ke ƙara daɗi ko? A lokacin nema ake ƙara juyawa a yi hamma, a sake ɗauko mayafi, a sake rufewa a kwanta. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi salloli yake yi, domin su kasance ƙarin lada da kuma ƙarin albarka gare shi, wanda yake daman mai albarka ne. Kuma tabbas Allah ya tabbatar da cewa zai tayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam A wani matsayi wanda yake mai girma, matsayin da kowane annabi sai ya yi gurin a ce shi ke da wannan matsayin. To a wannan lokacin fa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a kwashi mutane a je da su filin hisabi. An riga an gama wannan tsayin na rimen wanda aka yi gabanin a yanke hukunci ko kuma ma gabanin a fara hukunci. To wannan shine ceto na farko da annabi zai yi, wanda babu shakka hadisai sun tabbatar da wannan ceton gaskiya ne. Mun ji kuma hadisan suna cikin Sahihul Bukhari kuma suna cikin Sahihu Muslim. Wato, hadisai ne waɗanda suke da mafi girma, mafi ƙolin martaba ta inganci, muttafaqun alai. To sai kuma ceto na biyu bayan kammala wannan ceton na farko. Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam wani alƙawali, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari. Kamar yadda za ka samu hadisin a littafin Sahihu Sunani Tirmizi, banci an kakkasa hadisan Tirmizi, an fitar da ingantacci daban, waɗanda ba ingantacci ba daban. To ingantacin idan ka duba shi ne hadisi na 1984. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'adani rabbi an yadkhulal jannata min ummati an yudkhilal jannata min ummati 70,000. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mini alƙawali, ya yi mini wa'adi, an yudkhilal jannata, na cewa zai shigar a cikin aljanna min ummati, a cikin al'umma ta 70,000, mutum 70,000. Sa'annan zai shigar da su ne bigairi hisabin, ba tare da wata azaba ba, ba tare da hisabi ba, wala azabin, ko ba tare da wata azaba ba. To a wannan yinin ana gama ceto sai an ce a kwasa a yi filin hisabi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan bagiran godadde ya ɗaga hannu ya ce, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati, ya rabbi ummati. Wanda Muslim ya ruwaito na hadisi wanda ke da kama da wannan, kuma al'amarin ya faru ne a nan doron ƙasa ba a can lahira ba. Annabi yake karatun Alƙur'ani, ya kawo ayoyi inda annabawa ke roƙon mu al'umma su sauƙi. Ga Annabi Ibrahim yana roƙon mu mutanen shi sauƙi, ga kuma Annabi Isa yana neman mu mutanen nashi sauƙi. To sai annabi ya fashe da kuka, ya ɗaga hannu yana Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Shi fa ya san zai shiga aljanna. Babu shakka ya san da Allah zai hana mu kowa shiga aljanna, a ce an bar mutum ɗaya ya shiga aljanna, to ya tabbatar da cewa shi ne. To amma kuka yake yi domin al'umma shi su samu rabo mai yawa a cikin aljanna. Ka ko ga in kai ne aka ba wannan zaɓin, da yana da wuya ko a cikin gidanku wasu su shiga ko? Don ko cikin danginka akwai waɗanda kake tashi hankali da su, ba za ka bari su shiga ba. To shi annabi ba kan shi yake makuka ba, a'a al'umma. Sai Allah Maɗaukakin sarki nan take turo mala'ika Jibril, ga Muhammad can yana kuka. A je a tambaye shi me yake makuka? Alhali ko Allah shine mafi sani. Mala'ika Jibril ya tambayi annabi, annabi ya ce, ai al'umma ta yake makuka. Zai wuce ya bar al'umma ta, bai san abin da zai faru a cikinta ba. Aka faɗa ma mala'ika Jibril ya faɗa ma Ubangiji, alhalin kasancewar Ubangiji shine mafi sani. Sai aka aika mala'ika Jibril ya faɗa ma annabi, Allah zai faranta mishi a cikin al'umma ta yinin kiyama, zai ba shi abin da har sai ya ce ya isa haka nan, ya isa haka nan. To a bisa wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu gamsuwa. To ko a yinin kiyama annabi zai riƙe al'umma ta al'ummata.
Sai ce, ya Allah, ka san kai kai mini alƙawali, alhalin ko ka fi kowa cika alƙawali, ya Allah, cewa a cikin al'umma ta za ka sanya mutum 70,000 aljanna ba tare da hisabi ba ko ba tare da azaba ba. Sai ce, ya Allah, to, ina so a cika mini wannan alƙawalin a nan gurin, domin an ce a gargaɗa mutane a wurin hisabi. Sai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ceto wasu ya kai su aljanna ba da hisabi ba ko ba da azaba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah, Allah ya ƙara mishi, sai magana fata koma Annabi a matsayin duk mutum ɗaya cikin mutum 70,000, Annabi zai kama mutum 1,000 matsayin ɗaya ya jefa su aljanna, ya sake kama wasu 1,000 ya jefa aljanna. Kowane 1,000 za a riƙa lissafa shi ɗaya, kowane 1,000 har a yi guda 70,000. Idan ka lissafa 70,000 sau 70,000 kenan ko? Zai sa mutum biliyan 4 da miliyan 900 aljanna ba tare da hisabi ba. Kun ku ga ko mutanen da ke rayuwa a wannan zamanin, ga ƙididdigar su sun ce mutum biliyan 2 ne musulmi ko? To a lunka yawan mu biyu mutanen da muke rayuwa a wannan zamanin har a ƙara da rabi, sa'an nan ne za mu kai waɗanda za su shiga aljanna ba da hisabi ba. Allahumma ja'alna minhu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan riƙa janyowa ƙarƙashin kowane mutum ɗaya sai in jawo 1,000 in jefa, sai a lissafa ɗaya, haka za a yi ta sanya al'umma ta aljanna har sai an sanya waɗannan 70,000 ɗin, waɗanda za su zama mutum biliyan 4 da mutum miliyan 900. Domin samun asalin hadisin sai ka duba littafin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 3340, Sahihu Muslim hadisi na 194, wanda babu shakka haka za ta faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da haka. To wannan shine ceto na biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ma wannan al'ummar. Ashe ko Annabi ya kasance mai matsayi mai matuƙar tausayi gare mu ko? To ya aka yi duka irin wannan tausan da Annabi ke muna, da irin wannan hubbasar da zai yi muna a yinin kiyama, muka zauna a duniya muka mayar da sunna shi bayan baya, muka mai da karantarwa shi ba komai ba? Ya aka yi muke iya zuba kuɗaɗenmu miliyoyi wajen al'amuran duniya waɗanda suke da mahimmanci a gare mu, amma kuma ba mu iya zuba namu kaso, ba mu iya zuba namu kuɗi ko kuma in ce dukiya a cikin karantarwa da yaɗa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Muna iya zuba dukiyarmu miliyan kan miliyan wajen al'amuran duniya. Muna iya zuba rayuwarmu, wani idan ka lissafa babu ƙasar da bai je kasuwanci ba ko? Amma idan ka duba a cikin garinsu ma, ka tsaya cikin state inda yake, ka ce lissafa maka local government uku da ya taɓa zuwa wajen wa'azi, sai ka tarar da wallahi bai da su. Don haka lokacin shi da komai nashi ya ƙare shi ne wurin neman duniya. Duniyar da ba komai ba, wadda ba ta da matsayin komai a gurin Ubangiji. Ga Annabi wanda ke matuƙar son mu, wanda Allah Maɗaukakin sarki ke karantar da mu irin yadda yake son mu a cikin Alƙur'ani guri daban-daban. Duk da mala'ika Jibrilu fa ya taɓa mamaki irin yadda Annabi ke son al'umma, wallahi Annabi ya taɓa baiwa mala'ika Jibrilu mamaki, wanda na san na saba karanta wannan bayanin a wannan bagiran nawa. Lokacin da mutanen Ta'ifa suka wulaƙantar da Annabi, suka jinantar da Annabi, aka tura mala'ikin duwar watsu tare da mala'ika Jibril, ka je ka faɗa ma Muhammad ya hori mala'ikin duwar watsu a ɗauki duwatsu a kife kan al'ummar gabaki ɗaya su halaka. Aka faɗa ma Annabi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, ba ni son a yi musu haka, ina fatar a yi musu ragowa, ya Allah, nan gaba cikin tsatsonsu za a samu mutanen da za su bauta maka, ya Allah.
Duk da mala'ika Jibrilu a fusace ya zo, babu abin da yake so a ɗauki duwatsun a kife kan mutanen waɗanda za su zubar da jinin Annabi Muhammad ga ƙasa. Annabi na rufe baki, mala'ika Jibrilu ke cewa: "Laqad sadaqa allazi sammaka ra'ufar rahima." Allahn da ya sanya maka suna ra'ufun kuma Allahn da ya sanya maka suna rahimun yayi gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Don haka wallahi dukkanin wani mutum wanda ya yi faɗa da sunnar annabi ko kuma ya bai wa sunnar annabi baya, wallahi yinin kiyama sai ya yi kunya. Domin ya zai kafa, ya zai gama fuska da annabi, annabi na ƙoƙarin neman mishi ceto, alhali cikin littafin aiki ne faɗa da sunna ne kurum. Kun ko ga akwai abin kunya ko? Don haka ‘yan uwa musulmi, mu rungumi sunna, wallahi ba mu da mafita tamkar sunna. Babu wani abu wanda za mu aikata tamkar sunna, domin mu zamo cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi magata a yinin kiyama. Domin ko duk wanda aka ƙyale ya shiga farfajiyan yin hisabi, to wallahi zai ga al'amura masu ban tsoro, al'amura na fitina da musiba masu yawa. To ga annabi ya kwashe sama ga mutum biliyan 4 ya jefa a cikin aljanna, ba a bincike su me kuka aikata a duniya ba, ba a bincike ba, littafin an tarkata an watsar. Allah bai da buƙata tun da dai babban maji daɗin shi ya neman musu alfarma, don haka a zuba su a cikin aljanna. To wannan shine nau'in ceto na biyu wanda dukkanin malaman sunna sun gaskata shi. Za a shigar da al'umma a cikin aljanna ba tare da hisabi ba. Masu musun wannan hadisin, masu musun wannan ceton su ne wasu mutane da ake kira khawarij. Wasu mutane ne waɗanda suke masu tsananin kaushin zuciya, waɗanda suka zamo a cikin musulmi, wanda shugabansu wani taƙadari ne, wanda ya taɓa tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci. An kammala yaƙi, an kawo ganima. Shi annabi da sahabban shi dukiya irin wannan ta ganiman ba bakin komai take ba gare su, domin sun san ma inda Allahi khairun, don haka su lahira suke so. Yawa yawansu ma in sun je yaƙin ba su dawo suke so ba, abin da suke so a wurin yaƙin a kashe su su yi shahada. Shi yasa Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Lokacin da Talha ibn Ubaidillah ya ma manzon Allah garkuwa, aka harba mishi mashi uku ga hannu, a duk lokacin da aka harbo ana so a samu annabi sai ya tara hannun shi. Idan ya aje hannu aka harbo ya sake ɗauka ya tara, haka aka yi har sau uku. Yana aje hannun, hannun ya shanye ya zama paralyzed. To amma kuma ga mala'ika Jibril ya sauko da wahayi, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Daga cikin muminai akwai wasu zaratan mazaizai waɗanda sun gaskata alƙawalin da sun kai ma Allah. Fa minhum man qada nahaba. Cikin su akwai wanda ya biya buƙatar shi, ya aikata aikin da Allah ya wajabta mishi aljanna. Sai annabi ya ce Talhatu mimman qada nahaba. To ni annabi Muhammad ina ba ku shaida, Talhatu ibn Ubaidillah yana cikin waɗanda sun biya buƙatar su. Man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Mai son ya ga ɗan aljanna na tafiya a doron ƙasa, annabi ya ce ya dubi zuwa ga Talha. To lokacin sahabban su shahada suke so, domin ku Allah ya ce wa minhum man yantazir ko, daga cikinsu akwai wanda jira yake ya samu damar yin shahada. To shi wannan mutumin ya isko annabi ya kwashi dukiyar ma ya miƙa ma wasu can, sai ci ya Muhammad, wannan rabon da kai na dukiya baka yi adalci a cikin shi ba, kuma baka biɗi yarda Allah a cikin wannan aikin da ka aikata ba, akwai zalunci a ciki. Sahabai suka zaburo suna batun su make shi.
Domin ku kasan ba za a iya yin wannan renin gaban irin su as-Siddiqul Akbar ba su zuwa ido suna kallo ko? Domin ko babu wani mutum mai daraja a cikin idanunsu kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bisa ga wannan, Annabi ya tsayar da su, ya ce ku dakata, ya ce kada ku kashe shi, ƙarƙashin shi za a samu wasu al'umma. Sai ya kharuju min di'i di'i hazar rajul ko? Cikin tsatson wannan mutumin za su hito wasu al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya qara'una alqur'ana, suna karatun alqur'ani, ya ce ta haƙiruna salatakum ma'a salatihim, in kun ga yadda suke sallah sun fi ku iyawa, za ku rena taku. Wasu yamakum ma'a siyamihim, za ku rena naku azumin idan kun ga nasu. Yace ya qara'una alqur'ana, suna karatun alqur'ani, fala yujawizu hanajirahum, sai dai qira'an ba ta wuce makoshin su, ba dan Allah suke yi ba. Yace ya kharjuna min alislam, sun fita a cikin musulunci. Waɗannan mutanen kuma su ne khawarij, su suka kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa. Daga ciki akwai Imamu Ali ko, wanda wani da ake kira Abdullahi Abdurrahman bin Muljam shi ya kashe Ali, da sauran sahabbai masu yawa kamar Ibn Safiya, Zubairu bin al-Awwam, wanda wani bakawariji ya kashe shi, ya riƙo takobi yana murna ya iske Ali, ya ce qataltu Ibn Safiya, na kashe ɗan ɗan gwaggon manzon Allah Safiya, shine Zubairu bin al-Awwam. Sai Ali ya dafi baki ya ce a fi qatl Ibn Safiya yuftakhar, a cikin kashe ɗan Safiya yuftakhar ake alfahari? Yace to ka ji da kunnan ka, laqad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul qatilu Ibn Safiya fin nar. Annabi ya ce wanda ya kashe ɗan ɗan Safiya ɗan wuta ne, don haka ka je kai ɗan wuta kake, Annabi ya faɗi. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa mu san darajar sunna, mu riƙe sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Insha Allahu ta'ala gobe za mu da sa kammala sauran nau'o'an na ceto waɗanda suka tabbatu a sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin ceton nan na waɗanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai wannan tambaya ke cewa, malam, menene hukuncin azumin wanda ya yi sahur ƙarfe 5:45, alhali ya ɗauka cewa ƙarfe 4:45 ne?
To, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rahamar da ke gare shi, Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma wannan al'ummar rangwame ga irin waɗannan aikace-aikacen. Ya ce, rufi'a an ummati laqat'u wan nisyanu wa mastukrahu alaihi ko? Wato, an ɗauke ma al'umma ta duk abin da suka yi kuskure, suka yi bisa ga kuskure, ko kuma suka aikata cikin mantuwa, ko kuma aka cilasta su ga aikata shi. Don haka irin waɗannan ayyukan duka ba su da matsala. Akwai ma hadisi a littafin Sunanu Abi Dawud, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayanku yana cin abincin shi na sahuru, ya kai loma haka ga baki sai alfijir ya hudo. Nan da yake ana a salatu lokacin huduwan alfijir kon, sai ya ji a salatu. To Annabi ya ce kada ya fasa cin abincin shi, ya ƙi da cinye wannan abincin. Cikin rahamar da Allah ya yi ma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu wannan rangwamen. Wanda babu shakka hadisi ne ingantacce, yana cikin littafin Sunanu Abi Dawud, wanda ɗaya ne daga cikin kutubu sita. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya ke cewa, idan kai ma Allah laifi ka dawo ka tuba, shin lafira za a ma tambaya akan wannan laifin?
Wanda ya yi laifi ya tuba, tuba kuma mai kyau tabbatacciya, to wannan aikin za a karkare shi ga baki ɗaya, ba za a gwade shi ba. Za mu yi karatu a kan wasu daga cikin waɗanda suka yi miyagun ayyuka masu yawa, yadda za a zo a yi musu hisabi. Da yarda Allah zuwa gobe za mu ji wannan. Amma dai amsar tambayar ka, to babu shakka duk aikin da kai idan ka tuba, Ka yi saɓon Allah ka tuba, to za a roshe wannan aikin, saboda tuba tana roshe dukkanin wani aiki wanda aka yi kaminta. Kuma idan ka zo yinin kiyama an yi kansilin, ba za a karanta maka wannan aikin ba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya ke cewa, menene hukuncin shampo ga mata kamar ranar sallah?
To, malamai su yi maganganu daban-daban game da shampo. Akwai malaman da ke hangen shi a matsayin kwaikwayo da Yahudu, irin waɗannan malaman suka haramta shi. Akwai waɗanda suke kallon shi ba matsayin kwaikwayo da Yahudu ba, suna kallon shi a matsayin kwalliya, to su suka halatta. Wasu suka ce to ai yana hana ma ruwa isa ga gashi ko? Sai wasu suka ce to ko basile yana iya hana ma ruwa isa ga fata ita kuma, ko ba haka ba? Ga kuma lokacin Annabi ana shafa mai. Mun sa ana shafa mai ko? Idan ka duba littafin Muwatta za ka ga Alfaruk yana masahabbai faɗa waɗanda suke zuwa da sun yi ƙura burum-burum wajen aikin haji. Ya ce, wai me ya same ku? Allah ya ku da kira mai kyau, ba ku samun mai ku shafa ma kanku ku gyaggyara jikinku, sai ku kama zuwa cikin dauɗa haka. Ya musu faɗa. To kun ga cewa ko lokaci ana shafawa. Don haka ya danganta daga fuskar da tafirin jayi. Idan ya zama kwaikwayo da Yahudu, to bari gaskiya shine a'ala. Idan ko ba kwaikwayo ba ne daga Yahudu, to ana iya aikata har sai in an samu wata hujja wadda ta zo ta daban wadda za ta iya haramtarwa, sa'an nan sai a haramtar. Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani.
Mai tambaya ta ƙarshe ke cewa, shin su wane ne Yahudawa da Nasara? Sannan mu a nan Najeriya muna da su?
To, Yahuda da Nasara su ne Banu Isra'il, mu kuma namu a Najeriya su ne waɗanda duk ke biyar tafarkinsu. Ka duba Suratul Ma'ida aya ta 51. Allah Maɗaukakin sarki na cewa, ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'din wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ya ce wanda ya jibince su daga cikin ku, ko ɗan Najeriya ne ku, to fa innahu minhum, yana cikin su. Allah ya ba su su haɗa su ta kaya. Dan shi ne aka ce Yahuda sun fi kowa yawa a duniya yau ko? Domin ku mabiyansu sun fi mabiya kowa yawa. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To sai kuma sanarwa cewa mutane su riƙa kula da mashishukansu, domin an fara kawo ainihin security report na cewa ana fa ƙoƙarin taɓa mashishukan mutane, don haka mutane sai su kula. Sa'annan masu neman taimako dai suna nan suna ta zagayawa, kada a kasa, kada a gaji. Allah Maɗaukakin sarki shi zai biya ku. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.